Ki Lura da Ni, sabuwar waƙar mawaƙi Hamisu Breaker ta shekarar 2024. Ina masoyan na Hamisu Breaker ne? A yau mun zo muku da wani albishir game da fitaccen mawaƙi Hamisu Breaker akan zai sakar muku wata fitacciyar waƙa tasa, wato mai suna Ki Lura da Ni. Ku kasance da mu cikin bidiyon na har ƙarshe domin ku ji cikakken rahoton da muka kawo muku akan wannan fitacciyar waƙa, wato ta Hamisu Breaker, wato mai suna Ki Lura da Ni. To, mai saurare, assalamu alaikum, barkamu da ƙara kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Nasara 24. Kada ka manta, idan ne farkon zuwan ka, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. To, mai saurare, mawaƙi dai Hamisu Breaker ya shirya muku wata fitacciyar waƙa tasa, wato mai suna Ki Lura da Ni, wanda ya bayyana cewa insha Allahu ranar Lahadi idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 8 zai sakar muku wannan fitacciyar waƙa tasa, wato mai suna Ki Lura da Ni. Domin kuwa wannan waƙa ya saki kaɗan daga cikinta a shafinsa na Instagram da kuma shafin abokinsa, wato Umar Big Show. Mun so a cikin wannan bidiyon mu kunna muku kaɗan daga cikin wannan fitacciyar waƙa ta mawaƙin Hamisu Breaker, to sakamakon wata matsala shi yasa ba mu kawo muku kaɗan daga cikin wannan waƙa ba. To amma duk wanda yake buƙatar ya saurari kaɗan daga cikin wannan waƙa zai iya zuwa shafin mawaƙin Hamisu Breaker na Instagram sai ya duba, a nan zai ga yadda ya saki kaɗan daga cikinta. Sannan kuma ya yi bayani akan cewa insha Allahu ranar Lahadi idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 8 zai sakar muku wannan waƙa, wato mai suna Ki Lura da Ni. Tabbas dai mawaƙin Hamisu Breaker mawaƙi ne wanda ya shura kuma ya suna wajen rera waƙoƙin soyayya da na biki, wani lokacin ma yakan haɗa da na siyasa. To amma sai dai a wannan lokacin da mawaƙin Hamisu Breaker kwana biyu ya ɗan yi shiru, bai kawo muku fitattun waƙoƙinsa ba. To mawaƙin da ya shirya tsaf zai kawo muku fitaccen kundinsa na shekarar 2024, wato wannan shekarar da muke ciki. Domin kuwa in ba kuma ta ba, mawaƙin Hamisu Breaker shekarar 2023 ya kawo muku album ɗinsa. To a wannan shekarar ma ya shirya muku, domin kuwa shi ma album ɗin nasa yana nan zuwa gare ku masoya. Sai ku shirya domin mawaƙin ya shirya tsaf domin ya nishaɗantar da ku a cikin wannan shekarar ta 2024. Kada ku manta da sunan waƙar da zai kawo muku ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8, wato mai suna Ki Lura da Ni. Ita dai wannan waƙa tana nan za ta zo muku akan YouTube channel ɗinsa, wato mai suna Hamisu Breaker, da kuma shafinsa na Audiomack shi ma mai suna Hamisu Breaker. Tabbas a nan za su karɓi wannan fitacciyar waƙa, wato mai suna Ki Lura da Ni. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Nasara 24 ta hanyar danna subscribe da danna alamar ƙara, domin haka zai sa a riƙa sadda ka sami videos namu akwai da yaushe da zarar mun dora. Domin kuwa akwai sababbin waƙoƙi na mawaƙin Hamisu Breaker da ya bayyana ranar da zai saka muku su, insha Allah su ma za mu sanar da ku kamar da muka sanar da ku wannan sabuwar waƙa ta sa, wato mai suna Ki Lura da Ni. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, mai saurare, kada ku manta ku mai da comment, ku faɗi ra'ayin ku a comment section game da wannan fitacciyar waƙa tasa, wato mai suna Ki Lura da Ni. Kada ku manta da sunan waƙa Ki Lura da Ni, mai saurare, ranar Lahadi idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 8 a YouTube channel ɗinsa, wato mai suna Hamisu Breaker, da kuma shafinsa na Audiomack, wato mai suna Hamisu Breaker. Insha Allah a nan za su kar muku wannan fitacciyar waƙa, wato mai suna Ki Lura da Ni. Kada ku manta, mai saurare, ranar Lahadi idan Allah ya kai mu. Duka duka a nan bidiyon na mai zo ƙarshe, ku yi mana like, sannan ku yi mana comment, sannan mai saurare ka yi mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙara, domin haka zai sa da ƙasa da kai sami bidiyon namu a koda yaushe da zarar mun dora. Mun gode, mun gode. Nasara 24 a koda yaushe ta kuce, muna alfahari da ku masoya. Ku yi subscribe sannan ku yi mana share na wannan bidiyo. Mun gode, mai saurare.